Okay. Ai, Buntalo, yadda nake son ki a wannan zuciyar tawa, na rantse da girman Allah ba a tonawa.
Allah?
Allah wallahi.
Shi yasa nake ta son ka. Allah dai ka nuna mana ranar auren.
Allahu akbar. Buntalo, kin taɓa zuwa Ingila?
Eh? Wallahi ban taɓa zuwa ba, ka gani nan. Ko Kano ban taɓa sanin hanyar Kano ba wallahi.
La to idan aka ɗaura auren nan, har Sokoto sai na kai ki.
Allah!
Alƙur'anin Ubangiji.
Allah ka nuna mana ranar ko wallahi. Shi yasa nake ta son ka.
Alhamdulillah, kin ga ki fara, ga ki kyakkyawa, ga idanuwa. Kai, wai kai, ko Dangote ya ganki sai ya ce wannan yare.
Allah! Ai ko.
Buntalo, yanzu abin da nake so da ke, babu mai shiga tsakanina da ke a soyayyar mu.
Haka ne wallahi, ba mai shiga tsakanin.
Yawwa!
Kuma ni ina son ka ba don kuɗin ka ba, kawai ina son ka don Allah ne.
Yawwa! Kai, la ilaha illallah. Ai, Buntalo, ai magana ta ƙare. Magana ta riga ta ƙare.
Ai ka ce nan kuka matso. Haba, ni na duba ƙofar gida. Na ga ban Buntalo, ki ce nan kuka gangaro. To me yasa kuka baro ƙofar gida?
Wallahi umma dai.
Ina gajiya.
Na wuni?
Mahadalla.
Ya gida?
Kai ne ka zo shekaran jiya ko?
Ni ne nan.
Sarki har ka aiko da saƙon leda.
Ni ne nan.
Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka.
Wallahi ni ne, ni ne wallahi. Wallahi ni ne.
Ai yasa na ce mata, Buntalo, kin ga wannan bawan Allah ki riƙe shi hannu bibbiyu. Ni kin ga an ce ungwa ita ta buɗe ƙofar aljanna. Kuma alherin nan daɗi ne da shi. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kar ta kuma tsayuwa da wani in ba kai ba. Shi ne magana ta gaskiya.
Dama na riga na gaya mata baba.
Yawwa.
Duk wanda na ƙara ganin ta da shi.
Eh.
Alƙur'anin Ubangiji suna mai da shi mai gulando.
Ai ba kai za ka yi wannan aiki ba, wannan aiki ni na ne ka bar ni a hannun shi. In dai za ka ci gaba da yin abin arziki irin wanda ka zo mana da shi ya karanta, kuma wallahi yanzu ma gidan akwai 'yan matsala. Wallahi garin tuwon mu babu, shinkafan ma kuma wallahi bata wuce gwangwani guda ba. Ni ne na ce tunda dai ka zo bari in zo in maka bayani. Wallahi ka dai dinga zuwa da irin ledan nan, wallahi ai ta taimaka ma har makota, wallahi baka ga ba yadda suka dinga saka albarka.
Haba umma, wannan abun sai ina.
Allah. To, so kike in zama munafuka? Na san dama ba faɗa zaki ba, shi yasa na fito da kaina dan in zo in kora masa jawabi dalla dalla.
Haba umma.
Ko ta faɗa maka sako na?
A'a ba ai ba komai.
Wallahi muna da abincin mu wallahi, muna da komai wallahi.
Ƙaryata ni zaki? Wallahi na kuma jin bakin ki na gwaɓe ba.
A'a, ba na ƙaryata
A'a, ba na son shiriri.
Baba ba sai an kai hannu ba.
Ba fa ki bane.
Ai kwantar da kinga.
Yau in kana ji dai ko?
Buntalo, mahaifiya ba ta faɗa ana faɗa.
Saboda Allah.
Ya haƙuri ba komai.
Wallahi.
Baba, babu matsala in Allah ya yarda za a zo.
Eh, na ce kuma kamar yauhe ne ya kamata ka turo magabatan naka?
Ya?
Eh, saboda kaga kuma a yi ai da ka'ida ya fi. Dan ka san irin mu ka'idan mu ta wannan karkara. Abubuwan da ake yi kaga dai mu babu abun da ake ragewa sai i zama abun kunya.
Allah sarki.
A kuma munanan yara ma ana musu ƙoƙari daidai gwargwaro, balle ita din da yake kaga jinin Fulani ce. Ma ya Allah kaga dai gagahi.
A alhamdulillah.
Wallahi Allah.
Baba maganar kika ce a yi me a turo.
Na ce maganar i turowa don a san irin kayayyakin da za ku siya ku zuba a cikin kayan auren ba.
To.
Eh, baya gaza dai ɗan turmi haka kamar 12 in aka samu ɗan kwansetin nan, ita kuma ko da hida ce ɗan ƙarƙar ma guda hida.
Ni dai ko ba a kawo min komai ba ni
Ke dan ubanki na ce ki.
A'a, baba ba Baba ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina magana kina mun magana. Ba a kawo ku abun faɗa za ki janyo mana a garin?
Baba ai ba sai da duka ba, ya haƙuri. Kin san To.
Yawa kana ji ko? Na ce akwai irin su reza haka su allura ma duk ana sawa. Eh, da jambaki da su koda duka wannan fandesha ɗin nan ba?
Umma fa ina da hoda ta ni fa. Wallahi ni ina da hoda ta umma.
Buntalo, ko za ki koma cikin gida ni idan na gama warware masa jawabi in ya so sai ki fito ku.
Dan Allah dan Annabi, ai duk wannan magana ai ƙuruciya ce. Ki yi haƙuri ba komai.
Allah ya ma albarka. Na da fahimci kana da hankali wallahi.
Yawwa, in Allah Da dai bakin gwargwadon iko dai tunda ba dan abu ba ne ni. Da dai bakin gwargwadon iko ai ina da fahimta.
Allah sarki. Na ce to yanzu in ni zan koma, na ce maka ka san babu dan abin cefanen yau, wala komai ma ba mu da ya ƙare.
To shikenan baba, ba komai.
Za ta shigo da shi ne?
Ai ba za a turo.
Wallahi.
Za ta zo da shi?
Eh, za ta zo da shi. A'a, to shikenan baba, ai ba komai. Ba
To shi ke dama wallahi gidan masu markaɗen ma da suka mana ko ɗan canjin ban miƙa musu ba.
A'a wallahi umma, kai umma dan Allah dai wannan abun fa me ya kama umma dan Allah.
Na ga
A'a kinga.
A'a kai umma dan Allah ki tafi mana kai.
Kai Buntalo, ki shiru.
Saboda Allah.
Mahaifiya ce, mahaifiya ce.
Ki daina abin da kike yi.
Wannan abun umma da kike bai da kyau.
Ke fa na haifa fa ba shi ba, amma shi yana min biyayya Buntalo, amma ke ina faɗa kina faɗa Buntalo.
Haba Buntalo.
Baba, ki je, za a turo ta.
A to yi Na gode.
Ba matsala insha Allah. Ba matsala.
Na gode fa.
Ba matsala.
Allah ya maka albarka.
Ba amin.
Madalla.
Eh, amin.
Madalla.
Amin.
Eh to, ina jira dai.
To ba komai.
Yawwa to.
An gama ne ke ne. Buntalo, ki yi haƙuri. Kin san A'a, ba komai, kin san ita mahaifiya.
Baby, ka yi haƙuri.
Ai ba wani abu bane.
Amma dai kai ma ka san baby bai kamata tana irin wannan abun ba, amma dai ba wani abu.
Ki yi haƙuri.
Allah dai ka raba mu da tsaffin mu lafiya.
Ki yi haƙuri. Yawwa, shi ke nan fa addu'a. Ai yanzu abin da za a yi, bari mu ɗan je ko ɗan dankali ne a siyo sai a ba a gida. Ɗan dankali ba fa na Turawa ba, na Hausa. Ɗan dankalin Hausa na a wurin.
Baby, ai komai ne ka kawo.
Shi ke nan magana ta kare. Baby, tashi mu je. Ki san abin da nake so ki bi mahaifiyar ki san. Kin ga ita mahaifiya ba a zuwa ba ta. Kin ji ko? Saboda haka ne.
Idan kun ka zauna cikin
Ya mu je, ina zuwa, mu je, eh. Mu je. A ina zuwa. Inda haka ake neman aure. Na rasa da girman Allah, matsiyaci ba zai je neman aure ba. A yanzu in zuwa na zance an min lissafi ya fi na 50,000. Kan. Aljihu na ko 10 babu, amma an min lissafin 50,000. Ban ma sanya zan yi ba yanzu. To, a baby, ga ni nan, ga ni nan zuwa. Jira ni. Alƙur'an ba zan je gidan ba. In na zo gidan Allah ya tsina albarka.